Jaridan Daily Trust ta ruwaito cewa Kwankwaso yana tattaunawa da APC chairman. So amma sai dai ba mu san a wani mataki tattaunawa yake ba, amma Kwankwaso ya nuna kwaɗayinsa na komawa jam'iyyar APC. Amma yana so ya samu garanti cewa shin za a ba wa Abba takarar gwamna a jam'iyyar APC, kuma me za a ba su, kamar yadda ya yi magana a baya. Ya ce ba wai baya so ya koma jam'iyyar APC ba ne, amma tambayan a nan shine ya manufan jam'iyyarsu idan an yi alliance, me jam'iyyarsu za ta samu a jam'iyyar APC? Wato me za a bashi? Shin za a bashi vice president kamar yadda yake nema? Za a ba Abba takarar neman gwamna? Saboda yana duba ya za a yi ya samu takara idan in Tinubu ya ci kenan. Don muna fatan Tinubu ba zai ci zaɓe ba insha Allah, Atiku Abubakar ne zai yi nasara. To ina jin daɗin yadda siyasar nan yake tafiya, saboda idan kuka duba jiya jam'iyyar chairman na jam'iyyar ADC, wato David Mark, ya gana da Goodluck Jonathan a jiya, inda suka tattauna akan siyasa, amma ba wanda ya san me suka tattauna. Amma kamar yadda na gaya muku, shi ma Jonathan yana cikin haɗaka, sabuwar tafiya, yana cikin haɗaka. To ba mu san me suke tattaunawa ba, komai ba ne za a fito a social media a muku bayanin cewa ga abin da suke tattaunawa. A'a, akwai abin da za a bar shi a sirrance, akwai abin da za a bayyana saboda mutane su sani, su san yadda tafiyan take, yadda za a samu nasara. Amma ina tabbatar muku cewa abin da zai faru a siyasan Kano shine, idan kuka iya tunawa, jiya APC su ma sun yi taron su, taron manyan masu ruwa da tsaki a Abuja, inda Barau da kuma Abdullahi Ganduje, Kawu Sumaila da sauran jigajigai, manya-manyan jigajigan jam'iyyar APC sun halarci wannan taron. Amma sai dai wayansu mutane sun ce ba su ga Gawuna ya je wannan taron ba. Ana tunanin cewa Gawuna bai je wannan taron ba. To wannan wani saƙo ne a fakaice Gawuna yake tura wa jam'iyyar APC. To jam'iyyar APC sun ce suna jira su ga Kwankwaso ya shigo jam'iyyarsu. Suna jira su ga cewa Kwankwaso ya shigo jam'iyyar shi. Suka ce ba wai ba za su karɓe shi ba, za su karɓe shi, amma suna jira su gani. So yanzu dai siyasa yana tafiya yanda ake so. Kwankwaso yana so ya koma jam'iyyar APC, amma yau da safe ya fito ya ƙaryata cewa shi ba a wannan tattaunawa da shi. Amma jaridu da yawa sun ruwaito, har da Daily Trust, cewa fa a sirrance yana tattaunawa da ciyaman na APC. Amma shi a pejin shi yau da safe ya fito ya ce ba haka ba ne abun yake. To amma last week ya yi wani magana, ya ce shi fa yana so ya koma jam'iyyar APC, amma kafin ya koma me APC za su bashi, me za a ba wa jam'iyyarsa? Kar a yi amfani da su a zo a watsar da su, kamar yadda ya ce kar a zo a yi amfani da su a zo a watsar da su. To wani abu da Tinubu shine, shi fa Tinubu duk abin da yake so in dai zai samu zai yi, ko kuɗi ne ko ma me kake so, amma idan ya gama amfani da kai zai yi dumping ɗinka. Idan kana so ka ga misali mai kyau shine abin da ya faru da Marafa na Katsina, shine DJ campaign director nashi, amma ya watsar da shi. Kowa ya san El Rufai yana ɗaya daga cikin wanda suka yi ruwa suka yi tsaki har Bola Ahmed Tinubu ya yi nasara. Wanda sun yi faɗa da dattijan Arewa, sun yi faɗa da koma waye ne saboda Bola Tinubu ya zo. Amma Bola Tinubu shi ya fara watsarwa. So Bola Tinubu yaudara da cin amana a gunshi ba wani abu ba ne. In dai yana son abu zai nemi abun kuma, amma in yayi nasara, to in dai yayi nasara halin shi zai fito. So wannan idan Kwankwaso ya gane cewa kar ya yadda abin da ya faru da wani, idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ka shafa wa kanka naka ruwa. Saboda abin da ya faru da wani zai faru da kai, abin da ya faru da El Rufai. Amma dai tafiyanmu na ADC tafiyan nasara ne. Don yanzu Goodluck Jonathan, Peter Obi, Amaechi, Aregbesola, Atiku Abubakar, El Rufai duk suna wannan tafiyan. Kuma wayannan mutanen kun san cewa ba ƙaramin 'yan siyasa ba ne. 2027 South South da South East yana nan a cikin jaka. North West da North East yana nan a cikin jaka. Inda kawai za mu samu barazana guda biyu ne, shine da South West yankin Yarabawa da kuma North Central. Ina gaya muku North Central ɗin ma za a yi 50-50 ne. Don kamar state kamar Abuja, kamar Nasarawa State za a yi 50-50 ne. Abuja za a yi 50-50, Plateau za a yi 50-50. Irin Niger State ne kaɗai za mu ce APC maybe za ta iya nasara, saboda na ga yanayin tafiyansu. Maybe shi ɗin ma muna tsammanin za a yi 50-50. Allah ya taimake mu, Allah ya ba wa Atiku nasara 2027. Amin.